Za a ba da hal'ula humuhumu.
والواضحين في فضائل السواد كمن رواها في كتابه.
To, akwai taraddudin malamai, akwai kai kawon malamai, fi subutul wari, a cikin za a tabbatar da cewa hadisin nan mauru'i ne, ko ba za a tabbatar da cewa mauru'i ne ba,
نعم. حيث يشهد
idan ya zamo aka ga, wato aka samu shaidu guda biyu suka shaida cewa wannan hadisi mauru'i ne.
بعد. نعم.
To,
مع قطع من حمد.
tare ko da cewa wato lalle wannan hadisi da yake an samu shaidu biyu sun shaida da cewa mauru'i ne, ba za a yi aiki da shi ba yanke, amma kuma wannan shaidar tasu za ta ba mu dama mu ce eh tabbas hadisin mauru'i ne, ko wannan shaidar ba ta wadatar ba, shaidar nan tasu ta wadatar ko ba ta wadatar ba. To,
والواضحون.
wato wasu suka ce eh haka din ne, lalle za a tabbatar da cewa hadisin mauru'i ne. Wasu suka ce a'a, ba za a tabbatar ba, haka din ba hujja ba ce ta tabbatar da cewa hadisin nan mauru'i ne, ba wato ba za a tabbatar da cewa mauru'i ba ne. Wasu suka ce ai gaba ɗaya ma babu wani hadisi mauru'i. Aka ce amma mai faɗar haka da alama bai saba da bincike a ilimai na shari'a ba, in ba haka ba ai an sa akwai hadisai mauru'ai. Aka kawo cewa to ai ga ma wani hadisi ya zo wanda a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai ku zabo alayya, za a yi min ƙarya. To shi yasa idan hadisin nan ingantacce ne, to ai kenan ko lalle za magana da annabi ya ba da labari za ta auku, ai za ta auku, za a yi masa ƙarya. Idan kuma hadisin nan ba ingantacce ba ne, amma aka dangana aka ce annabin ya faɗa, to ai kuwa ƙaryar ta tabbata dai gare shi. Shi yasa kowanne aka ɗauka sai ya zam an masa ƙarya, sai ya zama an samu hadisi wanda yake na ƙarya. To
والواضحون.
wato shi wannan hadisi sai ku zabu alayya, yadda Jalaluddin al-Mahalli yake faɗa a sharhin Jam'ul Jawami na Tajuddin Ibn Subki, gaba ɗaya masana hadisi sun bincika sun bincika amma ba su samu inda aka fidda shi ba. Hadisin sai ku zabo alayya, masana hadisi sun bincika sun bincika sun tsayi wa darare, amma sun kasa gano cewa ga littafin da aka fidda shi. To walwari'una masu ajiye hadisai na ƙarya, dalilansu kan ajiye hadisan na ƙarya suna da yawa.
نعم.
Akwai dalilai wajen guda 10 ko fiye da 10 ma wanda suke kawowa su masu ajiye hadisi na ƙarya su ajiye hadisan na ƙarya.
معروف لي.
Wasu dai a cikinsu babban manufarsu, babban dalilinsu na kawo hadisi na ƙarya shine ƙoƙarin ɓata addinin musulunci. Yasa suke kawo hadisai wanda za su juya tsarin addinin musulunci, musamman waɗansu wanda ba cikin larabawa suke ba, da can kuma suna da mulki, suna da sarauta, sun kankane abu da yawa na duniya, amma musulunci ya bayyana aka mai da su matsayinsu, su kuma suka ƙi yadda su karɓi musulunci, suka rasa da ya za su yaƙi da musulunci. In sun fito fili su yaƙi da shi da makami an fi ƙarfinsu. Yasa suka yi shawara, suka yi shawara, suka ga babban hanyar da za su bi su ga sun ɓata musuluncin shine su yaƙi da shi ta daga ciki. So da yawa in yaƙi na daga waje ya gagara, to akan koma yaƙi na daga ciki, wanda so da yawa a irin nan sai a yi nasara, sai a yi nasara. Shi yasa amma duk da zaidin yake cewa zindiƙawa sun ajiye hadisai 14,000 wanda dukkaninsu ƙarya ne suka dangana ga manzala sallallahu alaihi wa sallama. Akwai a cikinsu Abdulkarim ibn Abil Auja'i, Abdulkarim ibn Abil Auja'i, wanda gwamnan Basra Muhammad ibn Sulaiman al-Abbasi ya kashe shi, wato shekara bayan shekara ta 160 daga hijira, a sanda Mahadi yake halifa. Lokacin da aka kama shi za a sare kansa, sai ya ce akwai hadisai fa 4,000 da na ajiye su na ƙarya Dan in ga na haramta abin da yake halal ko na halatta abin da yake haram. To haka nan akwai irin bayanun da Sim'an da hadisi, wanda shi ma ya ajiye hadisai da yawa na ƙarya, daga ƙarshe kashe shi shi ma aka yi, aka kona shi ba da wuta. Ko Muhammad ibn Sa'id ibn Hassan al-Maslub, to shi ma ya ajiye hadisai na ƙarya da yawa. To
وبعض من رأي
dalilai na biyu su ne masu ajiye hadisai na ƙarya ba don komai ba don su ga sun taimaki wani ra'ayi ko wata fahimta wadda suka rasa yadda za a karɓi fahimtar nan, sai suka yi ƙoƙari suka ajiye hadisi na ƙarya suka dangana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin yake nuna cewa ai fahimtar nan ita ce daidai. To su ma sun ajiye hadisai da yawa na ƙarya. To yanda Muqri'u Abdullah ibn Yazid al-Muqri'u ya ruwaito, ya ce akwai wani mutum daga ma'abuta bid'o'i da daga baya tuba, yake cewa ‘yan uwa musulmi, ku tsaya ku duba addinin nan, ku san a wajen wa za ku karɓa, domin da can sanda nake cikin mutanen nan, yanda muke yi, in muka fahimci wani abu ya yi daidai da son ranmu, sai mu ƙoƙari mu kirkiro hadisi da zai goyi bayan wannan abu, mu sanya shi, mu zo da shi ga mutane akan cewa ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. To
كذا تكسبا.
To haka nan kuma dalili na uku da ke sa masu ajiye hadisi na ƙarya ajiye hadisan na ƙarya shine neman abinci. Sukan ajiye hadisi na ƙarya ba don kome ba don neman abinci. Yanzu mutane da yawa ko a yanzu gashi da ilimin hadisin ana ta ƙoƙari a kai, amma so da yawa ko wajen tarurruka ne sai ka ga masu kawo hadisan wanda ba kai ba gindi har ma an fi sauraren tasun ko ya zama kenan kamar suna yi ne ta kasuban don jawo hankalin mutane, don jawo hankalin mutane. To
وبعض قرر للأمراء
dalili na huɗu shine waɗanda yake suka ruwaito, ko shi wannan na hudun yana cikin na ukun ne, wanda suka ruwaito hadisai ga wasu sarakai don abin da sarakan nan suke so su nuna ai daidai ne a addini.
ما يوافق.
Suka ruwaito abin da ya dace da son zuciyarsu, abin da ya dace da son zuciyarsu, kamar wanda ya je wajen wani sarki, a wajen wato sarki mummunai Mahadi ya shiga wajensa. Shi Mahadi mutum ne mai son wasan tattabaru, yana son wasa da tattabaru. To shi wannan wanda ya shiga wajensa ana ce da shi Giyasubur Ibrahim Nakha'i. Da ya ga sarki halifan nan ga abin da yake wasa yake da tattabarin nan, sai ce ai fara ka ji wani hadisi, wane ya mana hadisi ya karbo daga wani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la sabaka illa fi naslin aw hubbin aw hasirin aw janahin, ba a tsere sai ko a kibiya ko dawakai ko raguma ko kuma tattabaru masu fuka-fiki, wanda wannan aujinahin ɗin mauru'i ne. Wancan iyaka la sabaka illa fi naslin aw hubbin aw hasirin ya zo, amma shi wannan ya ƙara ne don ya daɗaɗa wa halifan nan rai. Abinda halifan yake yi ya nuna ai daidai ne, Annabi ma ya ce daidai ne ai haka. Sai Mahadi ya ce a kawo masa 10,000, dirhami 10,000 aka bashi. Yana tashi sai ya ce kai, da sanin ƙeyar ka an san ƙeyar makareci ce. Kuma ya ce ni na jawo, ni na jawo har aka yi wa Annabi ƙarya. Yasa nan take aka yanka duk tattabarin, ya ce ya daina, ya ce ya daina wasa ma da tattabarin, don wasansa da tattabarin shi ya jawo har aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. To kuwa tashi na washen ruhun sufiyatu. To.